بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 25 ga watan Zulqa'da, shekara ta hijira ta 1445, wanda yau ya yi daidai da 2 ga watan 6 shekara ta 2024, da ana gabatar da wannan karatu a nan masallaci namu na Shema bayan sallan asubahi. Muna karanta wannan littafi na sharuɗan sallah da rukunanta da kuma wajibanta, wanda mun tsaya a cikin sharaɗi na 6, wanda yake magana game da baya halatta mutum ya yi sallah babu tufafi a jikin shi matuƙar yana da iko. Malam ya kawo a karatunmu na baya a cikin wannan sharaɗi, wanda shine sitrul aura, sitirta al'aura, wanda yake cewa malamai sun yi ijma'i akan mutumin da ya yi sallah ba tare da tufafi ba, yi sallah a tsirara, to sallarsa ta riga ta ɓaci matuƙar yana da ikon sanya tufafi, to sallar shi mai ta riga ta ɓaci. Sannan malam ya gaya mana iyakar al'aura ta ɗa namiji, wanda ɗaya ce da al'auran kuyanga, baiwa, wanda shine daga abin da ya tafi daga saman gwiwa har zuwa wajejen cibiya, da malam yake cewa haddu auratul rajuli min as-surrati ila ar-rukba wal amatu kadhalika. Hakanan ita ma baiwa al'auranta daga abin da kaman na ɗa namiji ne. Malam ya kawo ɗansu ayoyi da suke nuni da hadisai da suke nuni akan dukkanin mutumin da zai sallah to yana da kyau ya sanya tufafin shi mafi kyawu domin me ya zo ya gabatar da wannan ibada, bi ma'ana ya sanya tufafin shi mafi kyawu. Wanda malam ya kawo wannan aya, faɗin Allah maɗaukin sarki, ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjid, da Allah subhanahu ta'ala yake kira ga 'yan adam akan su riƙi adansu, su yi ado a yayin da za su yi sallah, a yayin da za su je masallaci. Sannan malam ya gaya mana me ake wannan me malam ya gaya mana akan cewa ana so ga dukkanin wani musulmi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya huwace mishi, ya yalwata mishi a cikin arzikin shi, ya kasance yana sanya tufafi masu kyawu saboda wannan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya. Har ya kawo hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutumin da ya kasance a cikin zuciyar shi akwai daidai da misqala zarratin na girman kai ba zai shiga aljanna ba. To shine ɗaya daga cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake ce mishi, ya manzon Allah, mutum yana so ya kasance tufafin shi mai kyau ne kuma takalmin shi mai kyau ne. Bi ma'ana yana tambaya, shin wannan shi ma daga cikin girman kai? Mutum ya cancaɓa ado, ya sa kyawawan tufafi da kyakkyawan takalmi. To shi ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake sanar da shi wannan ba shi daga ciki, inda ke ce mishi inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Allah subhanahu wa ta'ala kyakkyawa ne, a zatin shi, a ayyukan shi, a siffofin shi. Haka nan Allah subhanahu wataala yana son abu mai kyawu wajen shiganmu, wajen maganganunmu, wajen abin da muke aikata, dukkanin abin da yake kyakkyawa ne, to Allah subhanahu wataala yana son shi, yana ƙaunar shi. Sannan malam mai sharhi ya yi mana bayani bayan ya faɗi abin da ake so ga wanda yake da wadata, sai kuma ya juyo kan mutumin da Allah subhanahu wataala bai yalwata mishi a cikin arzikin shi ba, bi ma'ana talaka miskini. To shine ake cewa abin da ake so a gare shi shine yayi tufafi gwargwadon ikon shi, gwargwadon abin da Allah subhanahu wataala ya yassara mishi na tufafi, sai ya sanya ya gabatar da sallah, yayi wannan ibada a cikin abin da Allah subhanahu wataala ya yassara mishi na tufafi. Sai dai yake cewa ba a so mutum ya sanya tufafin da yake shara-shara, ana ganin abin da yake ƙarƙashin wannan tufafi, bana ana ganin fatan mutum. Yake ce ba a so mutum ya sanya irin wannan tufafi ya ce zai yi ibada da shi, saboda me? Kaman jikin mutum a waje yake kenan. Akwai irin tufafi da yadudduka, ko kuma akwai irin riguna yadudduka da suke shara-shara ko boyars haka da za ka gansu. To shi malam yake cewa kada mutum ya sanya tufafin da yake shara-shara ne ana ganin fatar jikin shi. To shine malam ya ke cewa mutum zai iya sanya wannan kaya ne idan ya kasance zai wa matar shi ado ne, ko kuma a wajen baiwar shi ce zai iya sanya wannan tufafi, saboda ya halatta a gare su su ga al'auran juna. To shine ya kafa hadisi da faɗin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama wanda yake cewa ihfaz auratak illa min zawjatika aw mimma malakat yaminuk. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka kiyaye al'auranka, bi ma'ana ka sitirta ta, sai dai idan ta kasance matarka ce ko kuma kuyangarka. Hakanan malam ya gaya mana, ya kawo hadisi wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake bayani idan mutum yana da kuyanga, yana da baiwa, sai kuma ya aurar da ita ga bawan shi ko kuma wani mai mishi aiki. To shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a nan, baya halatta su ga al'auran juna, bi ma'ana baya halatta ta ga al'auran wannan shugabanta mai gidanta kenan, haka shi ma baya halatta ya ga al'auranta, saboda me? Anan ta riga ta zama matar wani, wanda dukkanin wani jin daɗi da kuma wani amfani da ita ya tashi daga wajen shugabanta zuwa ga wajen mijinta wanda ya aure ta. Saboda haka shine ya kawo wannan hadisi inda ma ake sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa idza zawwaja ahadukum khadimahu abdahu aw ajira fala yanzur ila ma duna as-surra wa fawqa rukba. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ɗayanku ya aurar da baiwashi ko kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake cewa idan ɗayanku ya aurar da baiwashi, ana bi ma'ana khadimuhu anan mi ana nufin mai baiwashi kenan, ya aurar da ita ga bawan shi ko kuma wanda yake mishi hidima, ɗan aikin shi kenan, ba bawa bane amma me yana ƙarƙashin shi, yana ƙarƙashin kulawar shi ne mishi hidima, sai ya aurar mishi da kuyangar shi. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada yayi duba zuwa ga abin da yake na al'auranta, na daga gwiwata har zuwa abin da yake saman cibiyarta. Hakanan malamai suka ce wannan ma zai ɗauka ita ma ba za ta kalli daidai wannan abin da al'auran mai gidanta ba, saboda wannan hadisi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. To shine malam yake cewa yayi bayani abin da muka faɗa a baya na cewa wannan me saboda wannan gani ya tashi daga Ganin wannan guri ya tashi daga mulkin shugabanta izuwa ga me? Izuwa ga mijinta. To shine malam yayi magana game da sashi na jiki wanda shine cinya. Shin al'aura ce ko ba al'aura ba ce? Wanda malamai sun samu saɓanin fahimta akan wannan, waɗansu suna ganin al'aura ce, waɗansu suna ganin cinya ba al'aura ba ce. Hadisi ya zo daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da yake cewa ghatti fakhidak fa innaha min al'aura. Ka lulluɓe cinyarka, lallai ita cinya tana daga me? Tana daga cikin al'aura. Malam ya kawo wannan hadisi akan cewa cinya al'aura ce. Hakanan yake cewa Imam Bukhari ya sanya wani babi a cikin Sahih al-Bukhari wanda sunan wannan babin shine babu ma yuzkar fil fakhidhi wa yurwa an Ibn Abbas wa Jarhad wa Muhammad bin Jahsh an Nabi sallallahu alaihi wasallama al-fakhidh awra. Yake cewa Imam al-Bukhari ya sanya wannan babi suna da cewa babin da ake ambatar abin da yake da alaka da cinya. Yake cewa an karɓo hadisi daga Abdullahi ɗan Abbas da kuma Jarhad da kuma Muhammad bin Jahsh an Annabi sallallahu alaihi wasallama, daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa al-fakhidhu aura, cinya al'aura ce. Yake cewa qala Anas, Anas yake cewa Allah ya ƙara mishi yadda, hasarar Nabi sallallahu alaihi wasallama an fakhidhihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya buɗe cinyar shi. To shi Imam al-Bukhari yake bayani, yake ƙarin bayani a cikin akan waɗannan hadisai, inda yake cewa hadithu Anas asnad, bi ma'ana hadithin Anas wanda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya buɗe cinyar shi, yake cewa yafi isnadin shi yafi ƙarfi. Amma yake cewa hadithu Jarhad ahwat hatta yakhruj min ikhtilafihim. Hadithin kuma wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa al-fakhidhu aura, yake cewa yafi taka tsantsan, mutum yayi taka tsantsan ya amfani da shi ta mutum ya fita daga cikin saɓani na malamai. Wanda ya daga cikin abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya faɗa game da waɗansu hadisai da yake nuni akan cewa cinya al'aura ce, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ma baina surrati war rukba aura, tsakanin abin da yake na gwiwa da kuma cibiya al'aura ce, wanda Abu Dauda ne da Ahmad suka rawaito wannan hadisi. Hakanan hadisi ya zo a cikin Musnad Imam Ahmad daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama inda yake cewa la tubriz fakhidak wala tanzur ila fakhidh hayyin wala mayyit. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada ka bayyana cinyarka, bi ma'ana kada ka buɗe cinyarka, kada ka buɗe cinyarka ka bayyana ta. Wala tanzur ila fakhidh hayyin wala mayyit. Hakanan kada ka kalli cinyar mutumin da yake a sawun a raye yake ko kuma matacce ne. Bi ma'ana a nan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yanayi hani akan mutum ya kalli cinyar ɗan uwan shi, sawa'un mai rai ne ko kuma matacce ne. Wanda wannan yana nuna mana ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana nuna mana akan ita shi wannan guri al'aura ne, wanda da yawa daga cikin Jumhur sun tafi akan haka daga cikin malaman Shafi'iyya da Hanabila da Hanafiya da kuma Malikiya, wanda yake abin da yake mashhur a wajensu akan cewa abin da yake tsakanin cinya da kuma cibiya al'aura ce. Sannan kamar yadda muka faɗa, akwai malaman da suna ganin cinya ba al'aura ba ce. Yana daga cikin dalilansu shine hadithin Anas da muka faɗa, wanda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya buɗe cinyar shi a yaƙin a ranar Khaibar, bi ma'ana a yau Khaibar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya buɗe cinyar shi, wanda Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Sai daga cikin abin da suke kafa hujja da shi cewa an karɓo hadisi daga ummuna Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Qalat, tace: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam muttaji'an fi baiti kashifan an fakhidhihi aw saqai. Take cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya kasance a kishingide, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya kasance a kishingide a gidana, sannan kuma ya buɗe cinyoyinsa suna buɗe ko kuma ƙaurukan shi suna buɗe. A nan ta yi shakka, take cewa cinyoyin shi suna buɗe ko kuma mai ƙaurin shi, ƙaurukan shi suna buɗe. Take cewa fasta'adhana Abubakrin fa'adhina lah wa huwa ala tilka alhal. Take cewa sai sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara mishi yadda, ya nemi iso, ya nemi izini, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi izinin yin shiru. Yana dai wannan yanayi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai canza yanayin shi ba, yana nan kamar yadda yake. Take cewa fatahaddath, sai suka yi magana, suka faɗa abin da za su faɗa, suka tattauna abin da za su faɗa. Take cewa thumma sta'adhana Umar, sai Umar bin Khattab, Allah ya ƙara mishi yadda, shi ma yazo yana neman izini, yana neman iso. Take cewa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi, ya mishi izini, ya shigo yana wannan yanayi ba tare da ya canza ba. Suka tattauna abin da za su tattauna da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Take cewa thumma stadhana Uthman, sanan sayyidina Uthman, Allah ya ƙara mishi yadda, ya nemi izinin shigowa. To sai manzo sai take cewa fajalasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa sawwa thiyaba. Take sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya tashi ya zauna, da yana kishingide, yayin da sayyidina Abubakar ya shigo ba tare da ya canza yanayin da yake ba. Hakanan yana kishingide yayin da sayyidina Umar ya shigo ba tare da ya canza wannan yanayi ba. Sai kuma sayyidina Uthman, Allah ya ƙara musu yadda, shi ma ya nemi izini. Da ya nemi izini, kafin a bashi izini, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya zauna, ya gyara yanayin shi, ya lulluɓe jikin shi. To shine take cewa bayan sayyidina Uthman ya shigo, take cewa fatahaddatha, shi ma sai suka tattauna abin da su tattauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Take cewa falamma kharaja, take cewa yayin da sayyidina Uthman ya fita bayan sun gama tattauna da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, to shine take tambayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, gashi sayyidina Abubakar ya shigo, kana wannan yanayi ba tare da ka bashi, bi ma'ana ba tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya canza yanayin da yake ba, yana nan a kishin gide, ya buɗe cinye shi ko kuma ƙaurin shi suna waje. Haka nan sayyidina Umar ya shigo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin wannan yanayi. To shine take cewa kuma ya aka yi sayyidina Uthman yayin da ya shigo, na ganka ka tashi, ka canza yanayinka, ka zauna, ka daidaita Tufafin da suke jikinka. To shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake gaya mata, yake cewa: "Ala astahi min rajulin tastahi minhu almala'ika?" Ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, shin ba zan ji kunyar mutumin da mala'iku su ma suke jin kunyar shi ba? Wannan me yake nunawa? Falala ta wannan sahabi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda mala'iku suna jin kunyar shi yake cewa, shin ba zai ji kunyar mutumin da mala'iku suke jin kunyar shi ba? Allah subhanahu wataala ya ƙara musu yadda. To yana daga cikin abin da waɗanda suke ganin cinya ba al'aura ba ce suna kafa hujja da wannan hadisi na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. To sai dai jumhurin malamai sun amsa musu game da waɗannan dalilai, inda suka ce hadisin ummuna Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, suke cewa wannan hadisi ba hujja ba ce da zai nuna cewa akan cinya ba al'aura ba ce, ko kuma yana bayanin halaccin mutum ya buɗe cinye shi. Suke cewa wannan hadisi ba hujja, ba za a kafa hujja da shi ba saboda abin da yake cikin shi na shakka. Bi ma'ana ta yi shakka, take cewa ya buɗe ƙwaurin shi ne ko kuma ya buɗe cinye shi. To shine malamai suka amsa musu da wannan jawabi akan cewa wannan hadisi ba hujja bace, saboda an samu shakka a wajen ummuna Aisha, tana kokwanto shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙaurin shi ne a buɗe yayin da waɗannan sahabban nasu suka shigo, ko kuma cinye shi a buɗe. To wannan shakkar da aka samu shine malamai suka ce ba za a kafa hujja da wannan hadisi ba, wanda wancan hadisai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa suna nuni akan cewa wannan guri al'aura ce, wanda kuma sun fito a bayyane. Kun ga wannan kuma akwai shakka a cikin su, akwai shakka a cikin shi. To shine suka ce ba za a kafa hujja da wannan hadisi ba. Hakanan sun ɗauki hadisin Anas, Allah ya ƙara mishi yadda, wanda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya buɗe cinyar shi a ranar Khaibar. To shine suke cewa shi ma wannan hadisi za a ɗauke shi ne akan cewa kwarjalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya buɗe ne ba da niyya ba, saboda me? Ko zai hau doki, cinye shi me za ta iya buɗewa, ko kuma iska za ta iya kaɗawa cinye shi me ta buɗe. To shine suke cewa wannan hadisi shi ma ba za a kafa hujja da shi ba akan cewa akan buɗe cinya, bi ma'ana akan cinya ba al'aura ba ce. Sannan suka ce akwai wata ruwaya kuma da take nuni akan haka, akan cewa kwarjalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zanin shi da yake ɗaurawa, bi ma'ana ya buɗe ne ba da niyya ba, ya buɗe ne mai saboda ko yanayin ko zai hau taguwa ko kuma zai hau doki ko kuma iska ce ta riga ta kaɗa. To shine suke cewa akwai a cikin wannan, a cikin ruwaya da Imam Muslim ya rawaito, shine faɗin a cikin wannan ruwaya ya zo wan hasaral izar, bi ma'ana wan hasaral izar a nan sai bi ma'ana zanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya daure jikin shi da shi sai ya buɗe. Ya ba shine ya buɗe da kanshi ba kenan, ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ya buɗe da kanshi ba. To yana daga cikin abin da malamai suka amsawa waɗanda suka tafi akan cewa cinya ba al'aura ba ce saboda wannan dalilai, sun musu jawabi a kan wannan dalilai. To abin da ya fi shine me mutum ya kasance cikin taka tsantsan, cikin kamala a koda yaushe, ya ɗauki abin da ke shine mafi a'la. Sannan wannan hadisai sun zo a bayyane sarihai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake nuni akan cewa cinya al'aura ce. Saboda haka yana da kyau mu kiyaye. Sai daga cikin abin da Malam ya kawo akan cewa mutum wanda zai yi sallah kada yi sallah ba tare da ya sanya wani abu a kafaɗar shi ba, bi ma'ana ya yi sallah kawai daga shi sai me, sai wannan kwarjalla da ake ɗaurawa, bi ma'ana kamar zani kenan, ba tare da ya sanya wani abun da ya lulluɓe mishi kafaɗin shi ba, ko mutum ya sallah tare da wando kawai shi kaɗai ba tare da ya sanya wata riga a jikin shi ba. Saboda faɗin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama inda yake cewa kada ɗayan ku ya sallah tufafi guda ɗaya ba tare da ya sanya wani sashi na wannan tufafin ba a kafaɗin shi, bi ma'ana ba tare da ya sanya wani abu a kafaɗin shi ba. Ba a so mutum ya yi sallah ba tare da ya lulluɓe kafaɗin shi ba. Wannan hadisi Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Hakanan malam ya faɗa mana akan cewa ita mace al'aura ce, saboda faɗin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama almar'atu aura, bi ma'ana ya mace al'aura ce, idan ta fito waje shaiɗan zai ƙawata ta a idanun maza. Hakanan kamar yadda muka faɗa, wannan sun fassara akan idan ta fito istashrafa shaitan, akan cewa shaiɗan zai duba zuwa gare ta domin ya ɓatar da ita, kuma sannan ya yi amfani da ita wajen ɓatar da mutane. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye mu. Wannan hadisi Tirmidhi ne ya rawaito shi. Sannan malam ya gaya mana akan cewa wannan saboda wannan hadisi da kuma ayoyi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da su akan mata su kasance cikin kamala, cikin lullubi, kada ya kasance suna bayyana tsiraicinsu ko jikinsu waɗanda ba muharramansu ba su gani. Wanda ya kawo maganan babban malami, malamin tafsiri Muhammadu al-Aminu Shinqiti, da yake bayani akan cewa wannan ayoyin da manzon Allah ayoyin da yana bayani akan wannan hadisi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa da yake cewa al-mar'atu aura fa idha kharajat istashrafa shaytan, yake cewa wannan yana nuni akan cewa mace ta kasance a cikin talizimci hijabi a ko da yaushe, sannan kuma ta sitirta dukkanin abin da zai iya ɗaukan suna al'aura ne. Bi ma'ana wannan wajibi ne a gare ta ta sitirta jikinta. Sannan ya kawo yake cewa hukuncin lulluɓe matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan su lulluɓe fuskokinsu, bi ma'ana su sitirta jikinsu sannan kuma su lulluɓe fuskokinsu, wanda yake cewa malamai ba su yi saɓani ba akan wannan wajibi ne ga matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Da kuma ayoyin da suka sauka da suke umartar su akan su kasance masu hijabi, masu lulluɓi, masu shiga ta kamala. To shine yake cewa waɗannan dalilai ba wai sun keɓanta ba ne kaɗai ga matayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. A'a, dukkanin waɗannan dalilai sun shafi dukkanin sauran mata na musulmi. To shine malam ya ce akwai waɗansu ƙarinoni guda biyu waɗanda suke nuni akan haka, akan cewa wannan umarni da sanya hijabi da lulluɓe jiki ba ya taƙaita ba ne kaɗai ga matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda ya kawo a ƙarina ta farko shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala inda yake cewa zalikum atharu liqulubikum wa qulubihin, bi ma'ana sanya lullubi da suturta jiki da idan mutum zai yi magana tare da su ya kasance ya yi magana da su akwai shamaki a tsakaninsu. To shine Allah ke cewa yin hakan wannan shine wanda ya fi tsarki ga zuciyoyinsu, su mazan kenan, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sauran mazaje, wa qulubihinna, Hakanan shi yafi tsarki ga zukatan matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shine malam yake bayani akan cewa to idan ya kasance wannan Allah subhanahu wataala ya faɗi haka ne akan haƙƙin matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk da abinda Allah subhanahu wataala ya azurta su da shi, ya karrama su da shi na tsoron Allah, na taƙawa, na kamala, na kuma daraja da matsayi da suke da shi, wanda shine mataye ne na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama. Allah subhanahu wataala ya ce haka yin hakan shine yafi tsarki a gare su. To shi malaka ce ina kuma ga waɗanda ba su kai su wannan tsoron Allah ba, waɗansu ba su kai su taƙawa ba, mata da ba su samu daraja da fifiko irin nasu ba, ina kuma ga su. Mu kenan waɗannan mataye waɗanda ba su ba, su ya fi cancanta akan ya kasance sun shiga ta kamala, sun yi lulluɓi, sun suturta jikinsu. Sai kuma malam ya kawo da yake cewa ƙarina ta biyu shine faɗin Allah subhanahu wataala, inda Allah yake cewa ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihin. Wannan aya da Allah subhanahu wataala yake umarta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama akan ya umarci matayen shi da kuma ƴaƴayen shi da kuma sauran matayen muminai, sauran mataye muminai akan su sanya lulluɓi, su sanya hijabi. To shine malam yake cewa saboda umarni da aka yi na a sanya hijabi a cikin wannan aya, a sanya lulluɓi, a suturta jiki, an umarci matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a karan farko, sannan kuma an umarci ƴaƴayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a karo na biyu, sannan kuma a ƙarshe aka umarci sauran kafatanin matayen musulmai, matayen muminai. Kun ga kenan wannan aya ta nuna akan cewa umarni da hijabi ba wai ya ta'allaka ba ne daga ga kadai ga matayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Wannan umarni ne ga dukkanin mataye na duniya musulmi gabaki ɗaya. Sannan malam yake cewa idan ma wannan a ce wannan hukuncin ya taƙaita ne daga matayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, to shin matayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba abin koyi ba ne akan sauran mataye su koyi da su? Lallai matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin koyi ne, ƙuduwa ne hasana ga sauran mataye muminai. Saboda haka wannan ya da kyau, saboda waɗannan ayoyi mata su kasance a cikin lulluɓi, su koyi da mataye na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Sannan malam ya gaya mana akan cewa dukkanin waɗanda suke ƙoƙarin su ɓata tunanin mata ta hanyar kiranye-kiranye akan su ajiye hijabi, su ajiye shiga ta kamala, to lallai wannan akwai cuta a cikin zuciyoyinsu. Sannan kuma malai ke cewa sun yi algus ga al'umman musulmi, saboda ba haka shari'a ta umarni ba, ba haka Allah subhanahu wa ta'ala da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama suka yi umarni ba. Sun umarci mata akan me? Su sanya hijabi, su lulluɓe jikinsu game da dukkanin wanda yake ba muharraminsu ba. Saboda haka dukkanin mutumin da zai yi kira akan a saba wa Allah, sannan kuma a saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen shiga ta kamala, to lallai wannan mutumin yayi algus ga al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma mutum ne wanda zuciyar shi ba ta da lafiya. To shine malam ya yake cewa wa min awdahi ma yustadallu bihi min as-sunnati ala wujubi taghtiyati al-mar'a wajhaha 'an ar-rijal al-ajanib.
Malam yake yana daga cikin dalilai mafi bayyana daga sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama wanda ya wajaba a da yake nunin wajabcin lulluɓe fuska, mace ta lulluɓe fuskarta a idanun mazaje waɗanda ba muharramanta ba. Al'ajanib shine mai mazajen da suka halatta su auri mace, bi ma'ana mutanen da ba muharramanta ba. To shine malai yake yana daga cikin dalilai wanda suke nuna wajabcin yin haka shine ma jaa fiha anna an-nisaa yughattina aqdamahunna. To shine abin da malai yake cewa abin da ya zo na daga cewa mata suna lulluɓe kafafuwansu. Fa an Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man jarra thawbahu khuyala lam yanzur Allah ilayhi yawm al-qiyamah. An karbo hadisi daga Abdullah Ibn Umar, Allah ya kara musu yadda, yake cewa ma'aikin sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkanin mutumin da ya ja tufafin shi saboda girman kai, saboda ya ja girman kai shi saboda jiji da kai da girman kai, Allah subhanahu wataala bai zai duba zuwa gare shi ba ranar alkiyama. Faqalat Ummu Salama, sai Ummu Salama ta ce fa kayfa yasna'na an-nisa bi dhuyulihinna. Ummu Salama matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama take tambaya, take cewa ya kuma mata za su yi da jelolinsu kenan, jelolinsu bi ma'ana tufafinsu da suke sauka a ƙasa, bi ma'ana yaya za su yi da wannan jelar tasu da take sauka a ƙasa, tufafinsu da yake sauka a ƙasa yake jan ƙasa. Take tambaya mata kuma ya za su yi. Bayan a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkanin wanda ya janya ya ja tufafin shi a ƙasa saboda girman kai da nuna isa, Allah subhanahu wataala ba zai duba zuwa gare shi ba ranar gobe alkiyama. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake gaya mata akan cewa qal, sai yake cewa yurkhina shibra, bi ma'ana abin da zai ja ƙasa daga cikin tufafin mata shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi umarni akan cewa su bar shibir guda ɗaya ya taɓa ƙasa, bi mana inci ɗaya kenan ya taɓa ƙasa. To shine faqalat, sai Ummu Salama take cewa idan tankashifu aqdamuhunna, take cewa lallai kuwa ƙafafuwansu za su bayyana kenan, in dai a ce kawai inci ɗaya za su, inci ɗaya ne zai dinga jan ƙasa, ƙafafuwansu za su dinga bayyana. To shine qal, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa yarkhinahu dhira'an la yazidna alai. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa to su saki zira'i guda ɗaya, amma kuma kada su ƙara akan haka. Wannan hadisi Ahlus sunna ne suka rawaito shi. Haka nan Imam Tirmidhi yake cewa hadithun hasanun sahih, hadisi ne kyakkyawa kuma ingantacce. Malai cewa fa inna maji'a shari'a bi taghtiyati an-nisa'i aqdamahun yadullu dalalatan wadiha ala anna taghtiyata al-wajhi wajibun. Malai cewa lallai zuwan shari'a da cewa mata su lulluɓe kafafuwansu, wannan yana nuni, yana bayyana dalilin akan cewa dalili ne bayyananne da yake bayanin ya wajaba mata su lulluɓe kafa, su lulluɓe fuskokinsu, li'annahu mawdi'ul fitna wal jamal min al mar'a, domin ita fuska guri ne na kyau da kuma fitina ga ya mace. Bi ma'ana malam yake cewa ita fuska guri ne wanda yake na fitina, kuma guri ne wanda yake da kyau, yake bayyana kyan ya mace. To shine yake cewa taghtiyatuhu aula min taghtiyati ar-rijlain, yake cewa rufe fuska shine wanda yafi dacewa, yafi cancanta akan a ce a rufe kafafuwa.
To malam ya kawo wannan bayani, yake cewa to tunda shari'a ta yi umarni akan mata su lulluɓe ƙafafuwansu, wai kenan min babi aula a lulluɓe gurin da yake shine wajen da yake bayyana kyawun mace, wanda shine fuska, da kuma waje ne wanda yake na wanda mata suke fitinan maza da shi, shine waje ne wanda na fitina. To shi malam yake cewa wal mar'atu al hurratu fi salati tughatti jami'a badniha illa wajhaha. Shi malam yake cewa mace wacce take ya ce ba baiwa ba, idan za ta yi sallah to za ta lulluɓe dukkanin jikinta, amma banda fuskarta, ba za ta lulluɓe fuskarta ba. Shi yake cewa hadha alladhi dhakarahu ash-shaykh rahimahullahu ta'ala qad azahu fi al-Mughni ila madhhab al-imam Ahmad wa dhakara lahu ruwayatan ukhra wa hiya jawaz kashf al-kaffayn aidan wa azahu ila Malik wa Shafi'i. To shi malam yake cewa wannan abin da malam ya faɗa na mace za ta lulluɓe jikinta in za ta yi sallah, za ta lulluɓe jikinta ga baki ɗaya, amma me za ta buɗe fuskarta. Ya malam yake cewa wannan magana wanda mawallafi littafin nan ya kawo akan wani abin da muka faɗa na cewa mace za ta lulluɓe dukkanin jikinta yayin da za ta yi sallah, amma za ta iya buɗe fuskarta, to ya jingina wannan maganar zuwa ga mazhab na Imamu Ahmad, sannan kuma ya kawo wata ruwaya wacce take bayanin halaccin za ta iya tafin hannayenta, bi ma'ana zai iya bayyana bayan fuskokinta. A ruwaya ta farko kawai fuskarta ce malam ya ce za ta iya bayyana, amma kuma a ruwaya ta biyu ya rawaito mai za ta, sannan kuma za ta iya mai buɗe fuskarta tare da hannayenta. Shine yake cewa wahiya jawazu kasfil kaffaini aidan, wanda ya halatta ta buɗe tafin hannunta. Sannan kuma ya jingina wannan maganar, wannan kuma wannan shi ma faɗin hakan ya zo ga Imamu Malik, a rawaito hakan ga Imamu Malik a wajen Imamu Malik da kuma Imamu Shafi'i. Sannan yake cewa wa'aza ila Abi Hanifa jawaz kashf al-qadamayn ma'a al-wajh wal yadayn. Haka nan ya jingina, an karɓo, an samu ruwaya daga Imamu Abi Hanifa akan halaccin ya halatta mace ta buɗe ƙafafuwanta kenan, wajen da ake wankewa na alwala kenan, ya halatta ta buɗe wannan yayin da za ta sallah, bi ma'ana tare da fuskarta da kuma nan hannayenta, bi ma'ana waɗannan gurare a wajen Imamu Abu Hanifa ya halatta mace ta bayyana su yayin da za ta yi sallah. To shine yake cewa wa idza kana 'inda al-mar'ati rijalun ajanib wa hiya tusalli fa innaha tughatti wajhaha. Yake cewa idan wajen da za ta yi sallah akwai mazaje waɗanda ba muharramanta ba, to shine yake cewa za ta lulluɓe fuskarta ne. Yake cewa qala fil Mughni qala Ibn Abd al-Barr wa qad ajma'u ala anna 'ala al-mar'ati an takshifa wajhaha fi as-salati wal ihram. Yake cewa Imam Ibn Abdul Barr ya kawo ruwaya da yake cewa malamai sun yi ijma'i akan cewa mace ya halatta ta buɗe fuskarta a yayin da take sallah, sannan kuma a yayin da ta ɗauki ihrami na umara ko kuma na aikin haji, to wannan mace za ta buɗe fuskanta ne. Yake cewa malamai sun yi ijma'i akan haka, idan mace za ta yi sallah to sai ta buɗe fuskarta, hakanan idan ta ɗauki ihrami za ta buɗe fuskarta. Yake cewa wal iktisar ala kashfi alwajhi fi salah wa huwa alladhi ajma alayhi alulama huwa al-aula wal ahwat. Malam yake cewa a takaita Buɗe fuska, bayyana fuska yayin da mace za ta yi sallah, wanda malamai sun yi ijma'i akan wannan, to shine wanda ya fi taka tsantsan, shine kuma shine abin da ya fi taka tsantsan. Sanda a maganganu na baya ma akwai malamai wanda Imamu Ahmad ya yi magana akan cewa za ta buɗe fuskarta ne kawai. Sannan kuma aka ƙara samun wata ruwaya akan cewa ya halatta ma wannan guri ya bayyana, hannayenta su bayyana, wanda shi ma Imamu Malik da Imamu Shafi'i sun tafi akan cewa ya halatta ta buɗe fuskarta da hannayenta su bayyana. Shi kuma Imamu Abu Hanifa ya tafi akan cewa hatta ƙafafuwanta ma, tafin ƙafarta ma zai iya bayyana. To shine malam yake cewa taƙaitawa yayin da mace za ta yi sallah ta taƙaita buɗe fuskarta shine abin da malamai suka ijma'i a kai. Dukkanin maganganun nan wajen Imamu Shafi'i, Imamu Malik, Imamu Abu Hanifa, Imamu Ahmad sun yi ijma'i akan cewa mace za ta buɗe fuskarta. To shi malam yake cewa a taƙaita akan wannan, mace ta taƙaita akan wannan shine abin da yafi, kuma shine abin da yafi taka tsantsan. To shine yake cewa amma al'amatu fa innaha idha sallat makshufat ar-ra's fa inna salataha sahiha fi qawli 'ammatu ahli al-ilmi illa al-Hasan kama hakahu fi al-Mughni. Malam yake cewa amma kuma ita baiwa idan ta yi sallah kanta a buɗe, to sallata ta inganta. A mafi yawan maganganu na malamai sun tafi mai akan idan baiwa ta yi sallah alhali kuma kanta a buɗe, to sallata ta inganta. Sai dai kawai Alhassan shine wanda baya ganin haka, baya ganin sallata ta inganta, wanda shine mace ta buɗe kanta. To shine malam yake cewa fi kashfi ghayr ra'si khilafun bayna ahli ilmi. Hakanan a cikin sha'anin baiwa ta buɗe abin da wani sashi na jikinta wanda ba kai ba, to an samu saɓani a wajen malamai. Waɗansu suna ganin sallata ba ta yi ba, waɗansu suna ganin sallata ta yi. Shi ne ke cewa wal aula lil amati an takuna kal hurra fil ihtisham was sitr fi jami' ahwaliha fi salati wa ghayriha. Malam yake cewa abin da yake shine mafi a'ala ga sha'anin baiwa, baiwa ta kasance kwatankwacin ya mace. Bi ma'ana abin da ya kamata a ce baiwa ta kasance, to ta yi koyi da ya wacce take ba baiwa ba kenan, wajen abin da yake na shiga ta kamala, shiga ta mutunci, na lulluɓe jiki, na sitirta jiki, ta yi koyi da ya. Ita baiwa sai ta yi koyi da ya a cikin shigarta, wanda shi ne wanda ya fi dacewa a cikin kowane irin yanayi, sawon a sallah ne ko kuma a al'amura na yau da kullum. A nan malam ya kawo ƙarshen wannan sharaɗi na daga abin da yake na sharuɗan sallah. Na ga za mu tsaya a nan saboda yanayin lokaci. Insha Allah sai kuma ranar Alhamis za mu tashi a sharaɗi na 7. Amma gabanin mu rufe game da abin da malam ya kawo ya faɗa na yana da kyau mataye su kasance masu shiga ta kamala, su kasance ma'abota lulluɓi da kuma suturta kawunansu. To wannan shine abin da shari'a ta yi umarni a haka, wanda baya dacewa idan muka duba yanayinmu na yanzu na yayi mata, yanayin shigar da suke yi idan za su fita, Wanda abin takaici ne, wata ma sai kaga tana koyi da waɗansu kafirai wajen shiga su. Wani wannan ba daidai ba ne. Addinin musulunci addini ne wanda yake a dunkule, babu yadda za ka ɗauki wani sashi ka bar wani sashi. Bi mana ka shigo da son zuciyarka ka ce za ka yi amfani da wani sashi ka bar wani sashi. Addinin musulunci ne addini ne wanda ya wajaba kowane musulmi ya ɗauke shi, ya yi amfani da shi, ya aiki da shi ga baki ɗaya. Kada ya ke yarwa ki ruɗu na daga abin da kafirai suke kira zuwa gare shi, ko kuma masu son zuciya suke kira zuwa gare shi, akan cewa ya mace tana da ‘yanci ta abin da ta ga dama wajen shigarta, ai idan ta sa hijabi ta takura kanta, ai ta zama ‘yar ƙauye da irin waɗannan maganganu. Ke rayuwarki ta Allah subhanahu wa ta'ala ce. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne wanda ya saka miki da wannan alƙur'ani, ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya miki yadda zaki bautata Allah subhanahu wa ta'ala, yadda zaki haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala lami lafiya, yadda zaki kuɓuta daga fushin Allah subhanahu wa ta'ala. To saboda haka ya zama wajibi a gare ki ki koyi da abin da addinin ki yake kira zuwa gare shi, ki koyi akan abin da addinin ki ya ɗora ki akai. Kada ki ce za ki je ki koyi da al'adun waɗansu waɗanda ba musulmai ba a matsayin mai wayewa. Wannan shine wayewa, wannan shine zamana, wannan shine bi ma'ana zamananci, bi ma'ana shine wayewa. In kika fito da tsiraicinki, za ki fito babu hijabi, wani lokacin daga ke sai riga sai ɗan kwali, babu hijabi, surar jikinki tana bayyana, ko lokacin ma kayan jikinki ma suna bayyana tsiraicinki, ko kuma abubuwan da suke gudana a yayin biki, a yayin da ake biki na 'ya'ya mata, wanda wannan za mu ga an riga an yi hannun riga da abin da shari'a ta yi koyi, ta yi umarni a kai, wanda kuma wannan yin hakan yana kawo fushin Allah subhanahu wa ta'ala, yana kawo rashin albarka a cikin wannan abu, sannan kuma yana kawo mai tsinuwa ta mala'iku. Kin fito ba tare da shiga ta kamala ba, gashin kanki yana bayyana, ko kuma jikinki yana bayyana, ana ganin surar jikinki, wanda wannan bai dace ba. Wannan ya saba wa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya saba wa ayoyi na Allah subhanahu wataala. Hakanan baki koyi da matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, wanda su ne ya kamata a ce kin riƙe su abun koyi, kin riƙe su ƙudwa hasana, kin riƙe su abin misali wanda za ki dinga kwaikwayon su cikin abubuwan da suka aikata, aka rawaito suka aikata na alkhairi, aka rawaito suke aikata na shiga ta kamala. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya shiryar da mu da zuri'anmu gabaki ɗaya kan hanya madaidaiciya, ya kuma kare matayenmu daga sharrin zamani, daga sharrin mutanen da suke so su fitar da su daga cikin mutuncinsu, cikin hijabinsu. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya tsare mana su gabaki ɗaya, ya kuma maiwa da waɗanda suke wannan kira na akan mata su bayyana tsiraici, a dinga sa su su zama abin talla, wanda abin da suke so kenan, mace ta fito daga cikin gidanta ya kasance ta kasance kamar macen da take America ko Ingila wajen yanayin shiga su ta tsiraici, su kasance kamar wani abun talla, ana ɗora su a bot bot, wannan a matsayinsu shi suke kiranki, ya kasance jikinki a bayyane yake, ki kasance ko mazinaciya makamancin wannan. To shine abun dukkan idan kai ka dawo, menene babban hadafinsu na akan mata su wai yancin mata, ko kuma mata su yi shigar da suka ga dama, su yi shigar da suke so. Wallahi wannan suke so. Idan ka tafi ka je ka kewayo, zaka ban hadafinsu shine mace ta fito ta kasance ta bayyana jikinta, ana ɗora ta a talla, suna gani suna jin daɗi, suna amfani da su yadda suke so.
To musulunci ya riga ya kare miki mutuncinki, ya riga ya ɗaukaka darajanki, ya riga ya killace ki, ke mai abu ce mai tsada. Saboda haka kada ki ƙasƙantar da kanki, ki kasance kamar su. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Akwai mai tambaya? Malami, bismillah.
Tambaya na guda ɗaya ne zuwa biyu. Na farko, kamar ya ga kake magana, sai wani ya gani yana so.
Me kai ce? Ban ji, maimaita.
Ya ga da take tare da wani naka, wato ta bai wani.
Ehe.
Ya gani yana so, ko wanda yana aiki a gida ya gani yana so, sai shi mai gidan ya hana kuma ya ce bai bare da bare da ba tana ya ci gaba da zaman da shi ne tambaya na. Magana biyu, al'aura da ka ce ba a so a gani al'aura mace ko cinyarta a waje ko a raye ko kuma a gawa. To wanda zai mata magana na mace ne zai cancanta ya mata ko mijinta wani mu'amala?
To, yana tambaya akan cewa idan wani ya ga kuyanga baiwa yana so zai aure ta, sai shugabanta kenan mai ita sai ya hana, shin za ta iya canza wani gurin zama kenan? To, a amsa tambaya ta, a amsar wannan, ai shi ne mamallakinta. Idan aka ce wane bawan wane ne ko baiwan wane ce, to fa ko shi ne wanda ya mallake ta. Baya halatta bawa ya gudu daga shugaban shi. Sannan kuma in ya ce ba zai aurar da ita ba, babu wanda zai tilasta mishi ya ce dole sai ya aurar da ita. Saboda wannan mulkin shi ce, tana ƙarƙashin ikon shi, mulkin shi ce. Har sai lokacin da ya ce ya riga ya ‘yanta ta, to shine wannan ta tashi daga mulkin shi, ta zama cikakkiyar ‘ya, ba ta da ikon kanta, ba ta ƙarƙashin wani wanda zai juya ta ko kuma zai bautar da ita. Bi ma'ana ta riga ta zama cikakkiyar ‘ya. Saboda haka wannan tambaya ba a tilasta wanda ya mallaki baiwa akan lalle sai ya aurar da ita. Ganin daman shi ne ya aurar da ita, kuma ganin daman shi ne ba zai aurar da ita ba. Allah subhanahu wataala ya tar da mu. Sai kuma tambaya ta biyu, hadisi na wannan hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake bayani akan buɗe cinya. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana bayyana mana a cikin wannan hadisi, kamar yadda muka faɗa akwai saɓanin malamai, wanda waɗansu malaman sun tafi akan cewa cinya ba al'aura ba ce, amma mafi a'ala shine mutum mai ya kasance ya lulluɓe cinye shi, musamman 'ya'ya maza, wanda kamar yadda muka ji ai 'ya'ya mata al'aura ne, wanda shi ma saɓanin da aka samu a wajen malamai shi wani suna ganin wajibi ne mace in dai ba muharramanta ba ne dole sai ta rufe fuskar shi, dole sai ta rufe fuskarta. Waɗansu kuma suna ganin wannan ba wajibi ba ne saboda waɗansu dalilai, su ma sun kafa dalilai akan haka. To amma shi ɗa namiji wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce al-fakhidhu aura, sannan kuma yake gaya wani daga cikin sahabban shi ake cewa kada ka duba, kada ka kalli cinyar ɗa, kada kalli cinyar mutum sa'in raye ne ko matacce. To wannan yana bayana mana ana so mutum ya lulluɓe fuska, ana so mai mutum ya lulluɓe cinye shi, ana mutum ya kasance ko da yaushe yana cikin shiga ta kamala. Amma kuma idan mutum ya mutu ko mace ta mutu, ai mata ne ƴan uwanta za su yi mata wanka, ko mijinta ya mata wanka. Shi kuma miji, ɗa namiji idan ya mutu, shine matar shi ta yi masa wanka, ko kuma maza su yi mashi wanka. Wannan shine.
Allah subhanahu wa ta'ala ya dace da mu, ya mana jagora. To, subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Astaghfirullah.